Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu Kawo. Gwamnatin Kano ta bayar da kwangilolin tituna na sama da Naira biliyan 4 ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnatin ta bayyana a ranar Talatar nan cewa ta kammala bayar da kwangilolin sama da Naira biliyan 40 domin gina sabbin hanyoyi 17 a cikin ƙananan hukumomin birnin Kano. Waɗannan ƙananan hukumomin sun haɗa da Gwale, Nasarawa, Kumbotso, Fagge, Tarauni, Dala da kuma Ungogo. Kwamishinan Yaɗa Labarai Ibrahim Waiya ya bayyana hakan ne yayin da yake raka shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ, Alhassan Yahaya, a wani zagayen duba ayyukan tituna da aka kammala da kuma wanda ake ci gaba da aiwatarwa. Waiya ya ce bayar da kwangilolin ya nuna jajircewar Gwamna Abba Kabir Yusuf wajen samar da ingantattun hanyoyin sufuri, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan alƙawuran yaƙin neman zaɓensa. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Gombe ta ce ta kama mutane daban-daban bisa laifuka da suka haɗa da sata, lalata kayayyakin gwamnati da kuma zargin fyaɗe, tare da ƙwato bututun ƙarfe, wayoyin wutar lantarki da katakon ƙarfe na layin dogo. Wannan na cikin sanarwar da kakakin rundunar, DSP Buhari Abdullahi ya fitar a madadin Kwamishinan 'Yan Sanda na jihar, Bello Yahaya. Sanarwar ta ce an kama mutane bakwai da ake zargi da satar kayayyakin layin dogo, wani matashi ɗan shekara 18 da ake nema bisa laifin fashi, da kuma wani mutum ɗan shekaru 55 bisa zargin fyaɗe. Rundunar ta ce za a miƙa dukkan waɗanda ake zargi ga kotu da zarar an kammala bincike. Daga ƙetare kuwa, Bankin Duniya ya amince da baiwa Najeriya bashin dala miliyan 300, kwatankwacin sama da naira biliyan 460, domin tallafawa mutanen da suka rasa matsugunansu da kuma jihohin da aka tsugunar da su a arewacin ƙasar. A madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isyaku Muhammad da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya iso gare
Ni Fatima Adam Aliyu Kawo nake cewa mu kasance lafiya.